Shi kuma wannan da mun ce Allahu shi ya fi yawa a cikin wannan sura ta Mujadala. To Allahu adadinsa shine 66. 66 sau 66 shi zai baka 4356. Idan ka zo za ka yi wannan ɗin, bayan ka bi ƙa'idoji irin na roƙon Allah subhanahu wata'ala, yin alwala, yin sallah ko da raka'a biyu ce, da yin salati ga manzo sallallahu alaihi wasallama ko da kafa 100 ne, to kuma sai ka fara karantawa. Bayan kowace 166 sai ka ce: Allahumma inni as'aluka bi azamatul uluhiyyati wa bi asrarir rububiyyati wa bi izzatil sarmadiyyati wa bi haqqi zatika al'aliyya al-munazzahati an kayfiyyati wash-shubhiyya wa bi haqqi mala'ikatika ahli as-sifati al-jawhariyya wa bi arshika alladhi tagashahu al-anwaru bima fihi min al-asrari ila ma qadaita hajati min kaza wa kaza wa minka aw minka. A nan ne za ka faɗi bukatarka. Bukatar nan a wajen wani ɗan adam kake neman ta, a wajen wani halitta, sai ka faɗe shi, sai ka ce Allah ya biya maka bukatarka daga wajensa. In kuma daga wajen Allah ne kawai kai tsaye, to sai ka nemi wato ya biya ma daga buƙatar da kake nema a wajensa. In kana neman ilimi, ai ba kana neman sa ne gurin wani ba. To amma kana so ka samu rinjaye da matarka, ko kana so ka rinjaye da wani ubangidan, ko kana so ka samu wata buƙata dai da kake so wani ya taimaka maka, to ai kaga shi za ka nemi Allah ya saka ya yi maka wannan abu. To wannan shi ne ɗin bambancin. Sannan kuma sai ka ce Allahu, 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 Alƙuddusu, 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 irfa'ani hujubar zulumati wa arani binurika ma azhartahu li ibadika ahlul qulubi tahirati, ya man kasa qulubal arifina bi nuril uluhiyyati, falan tastati'ul mala'ikatu rafa'a ru'usihim min sadawatul jabarutiyyati, ya man qala fi muhkami kitabihi, wato wanda ya faɗa cikin littafinsa al'aziz, kalimatuhu wa kalimati al'azaliya, kalmomi wanda suke na dindindin. To shi ne kawo wannan aya take cikin Suratul Nuri: Allahu nuru samawati wal ard, masal nuri kamishkatin fiha misbah, al-misbah fi zujaja, az-zujaja ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsasahu nar, nurun ala nur, illa nurihi man yasha, wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. To kuma dama ka faffaɗi komai yake nema, komai fa ka'inat tamma kanat, kowace irin buƙata ce, komai girmanta, komai ƙanƙantarta, komai yawanta, komai ƙarancinta, abin da ya shafi duniya ko abin da ya shafi lahira, a wajen Allah kake nema, Allah ɗin ya biya maka, ko a wajen wani kake nema don Allah ta'ala ya taimaka ya biya maka. In dai har kai da nutsuwa ismul azam ne, to insha Allah take kana kammalawa an amsa, sai dai ko kuma ka jira abinda Allah ta'ala ya saboda mutane suna da mushkiloli iri-iri, abin da ya sha sha'anin neman abinci, abin da ya sha sha'anin hulɗa da jama'a, abin da ya sha'anin aure ne, sha'anin aihuwa ne, abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi yawan bashi.
Ga su nan bukatu iri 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 iri, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi farin jini, abin da ya shafi kwarjini, abin da ya shafi karɓuwa, abin da ya shafi cin jarrabawa, abin da ya shafi cin zaɓe. Bukatu ga su nan daban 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 daban. To kowanne kuma kowa akwai irin tasa buƙatar da take damunsa. To saboda haka idan aka roƙa ɗin daga Allah subhanahu wata'ala, dukkaninsu take Allah yake amsawa. Malamai sun kawo a cikin tafai da yawan gaske, ma wannan shine dai wanda ya kasance kamar ruwaya da tafi inganci.